Ana zaune ana hira ana tattaunawa, can wannan sai ya ɗauko giba, gulman wani zai yi. Ka ce mishi, wani eh, mu ji tsoron Allah, abinda muke faɗa wani nan mu ma muna yi. Kawai a bar magana, a bar magana. Shikenan. Yanzu ka faɗi wani gulman da ka san, ka faɗi wani gulman da ka san kuke yi, wadda abunda kuke gulman kai ba ka yi. Simple, kawai a bari, a bari. Eh, mu ji tsoron Allah, wannan abun zai sa wannan wajen zaman mu mu tashi da fushin Allah. Saboda haka mu rufe wannan magana, mu rufe. Walakin zikira la'allahum yattaqun. Allah ya ce abinda suka yi na barna baya kan waɗanda suka tsare tsoron Allah da dokokin Allah, amma abinda ke kan masu imani wadda suka tsare dokokin Allah shine yin wa'azi da tunasarwa, ta yiwu idan sun ji su kuma su gyara. Jama'a mun fahimta? Saboda ka ya faɗi wata magana na isgili da addini ko wani abu da sauransu, ka je ka same shi ka ce, wani iya, ai addinin nan shine gata. Duk magana in za a yi, ai bai kamata ka yi wasa da gemu ba. Gemu ai addini ne. Bai kamata ka yi wasa da Alkur'ani ba, ba mu da abin da ya wuce Alkur'ani. Bai kamata ka yi wasa da abu kaza na addini ba, hakan ba daidai. Allah ya ce a musu wa'azi, ta yiwu sai su gyara su ji tsoron Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce walakin zikira la'allahum yattaqun, sai dai tunasarwa. Allah ya ce ta yiwu su zan masu tsoron Allah su kiyaye dokokin Allah.